Sha maganin ka, na rantse da Allah sai ka ga shekara 30. Wallahi duk jarabar tari ka an shi maganin ka. Na yi imani da Allah, tari ba nan gidan duniya ba sai dai lahira. In ka shekara 100 da
Da farko wuri kaca-kaca, amma in aka gyara ba. Wuri sai a hankali wuri, amma in aka gyara shi yanzu. Kamar ɗan ƙwambo.
Yes.
Yes, aiki na tahiya. Eh, aiki na tahiya kamar yadda ya dace. Eh, kuma ɗan ƙwambo, aiki na tahiya kamar yadda ya dace ko?
Ƙwarai kuwa.
To nan mene ne aka yi? Me za a yi nan ne?
Za mu zo mu yi henti.
To, nan Ya yi kyau kenan dai.
mu inganta wuri. Ya yi kyau.
To nan sai an hente shi sannan sai a sa kayan aiki.
Yawwa, za mu zo nan studio ne inda za mu rinka interview da mutane domin yaɗa manuhohi na siyasa, kasuwanci da komi da komi ma.
Komi kace za a sa.
Komi da komi, kowa ya taho ya baje haja ta.
Kowa zai baje haja.
We are ever ready for everybody. We are open for everybody.
To yanzu na hente shi za a ƙara kyau ko?
Eh, henti za mu yi.
Nan fa me za a sa?
A nan kyalle za mu sa a toshe wanga wurin. Saboda studio ne ba a buƙatar iska ko wani abu da sauransu.
Ko wani kala.
Ana ɗaukar abu yana tafiya, muryar kawai ke tafiya.
To na mene ne?
Nan ne, nan ɗakin kwamfutoci ne.
Nan da ɗakin kwamfutoci ko in mutum na so ya sauya kaya ne?
Yawwa,
ya zo, yawwa, sai ya shiga nan ne ko?
Sai ya shiga ya canza.
To nan fa?
A nan restroom ne. Restroom.
An yi restroom.
A restroom ne.
Restroom.
Wannan ko restroom ne.
Ai lalle restroom. Na yadda restroom.
Restroom.
Restroom to. A wannan ofishin mene ne za a yi?
Nan ne. Nan kuma
duka wurin, duka wurin.
Shi ake kira Mai Biredi Television da za mu buɗe online television insha Allah.
Insha Allah daga nan zuwa koyaushe za a
Daga nan zuwa koyaushe za mu gani.
To yau me za a yi a nan ne?
Yau henti da sauran gyare-gyare.
Na gode.
Wanda biyar rage shi ne za mu yi insha Allah.
Na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.